الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. A wannan rana ta 22 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1442, za mu ci gaba da karatun wani tafsirin Alkur'ani mai girma da muka saba yi a wannan masallaci na unguwar Jamhuriyar cikin garin Kano, a inda muke cikin Suratu Saba, ko za mu tashi a farkon Suratu Saba. Suratu Saba sura ce Makkiya, ana a Makka ta sauka, kuma ta ƙunshi mawdu'ai wanda suka shafi irin mawdu'an surorin da suke magana akan Makka ko a lokacin da suka sauka a Makka, kamar kira zuwa ga tauhidin Allah da tabbatar da kaɗaicinsa, nisanta shirka da gumaka, magana akan tashin alkiyama da sauran buga misalai wadda ke misalai ne Allah yake bugawa hissiya, ma'ana misalan da Allah yake bugawa da mutum zai gani ƙarara, da buga misali akan halittar sama ko ƙasa ko makamancin wannan, ko ruwa ko iska da makamancin wannan. To wannan sura duk ta ƙunshi irin waɗannan bayani akai da kuma maganan ainihin wato laqad kana lakum laqad kana li sab'in fi maskanihim aya, magana akan su as-saba. Za mu bayani su wane ne saba. Sura tana da ayoyi guda 54 bisa mafi rinjayen malaman kirge, amma malaman Sham sun ce tana da ayoyi guda 55, ma'ana qurra'u Sham kamar sai Ibn Amir ash-Shami da wanda suke ruwayo daga Sham sai suka ce a'a, ayata 55, amma abin da ya fi tabbata shine ayoyinta 54 ne daidai. Ita ce ta sauka 85 a cikin Alkur'ani, jerin surorin Alkur'ani. Sa'annan tana farawa da alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawat. Kalmomin da suke farawa da alhamdulillah cikin Alkur'ani kalmomi ne guda ko surori ne guda biyar, kuma abin mamaki sai Allah ya wazza'a su a daidai kasan Alkur'ani. Aka ɗauko alhamdulillahi rabbil alamin, suratul Fatiha a farkon sura. Da aka taho izu wajen 15, Allah sai ya kawo alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, suratul An'am. Sai aka sa ta a daidai nan. Daga nan aka ɗauke, ba ƙara aje wata alhamdulillah sai kusan a tsakiyar Alqur'ani, alhamdulillah, suratul Kahf. Daga nan kuma aka cire, ba a sake sa alhamdulillah ba sai da aka zo nan kusan rubu'in ƙarshe, ma'ana izu 15, 45, sai aka sa wannan sura alhamdulillah alladhi lahu ma fi samawati da mabiyanta alhamdulillah fatiris samawati wal ard. Waɗannan sai suka zama to kamar sun raba Alqur'ani ne, surori ne guda biyar, kowace ta fara da alhamdulillah. Kuma ikon Allah, a jerin Alqur'ani kamar sun saba Alqur'ani, sun rubu an tashi, ya zama kashi huɗu, kowace akan gaba sai Allah ya kawo kalmar ta alhamdulillah. Wannan sura sura ce mai ban mamaki, wadda kamar yadda za mu ji malam ya fara karanta mana ayoyin da suka buɗe sura da bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور.
Allah jalla wa ala ya ce alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah wannan da dukkan abin da ke sammai da kasai lahu nasa ne kadai. Walahu alhamdu.
Godiya ta musamman tasa ne shi kadai a lahira. Huwa al-hakim, kuma shi Allah shine wanda yake gwani wanda ya iya, al-khabir kuma ƙwararre, babu abin da yake subuce masa, babu abin da yake koye masa. Kalmar hamdu, malamai suka ce idan an faɗa ta al-alif da lam ɗin nan listighraqil jins, kamar ka ce dukkan nau'i na yabo, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Mun ce akwai bambanci kan alhamdu da ashukuru. Ashukuru yana zuwa muqabilul amal, sai an maka wani abu, kyauta aka maka, kyautayi aka ma, kyautata ma aka yi, sai kai ashukuru. Alhamdu kuma yabo ne, yabon gwani ya zama dole, yabo ne ko da ba kai aka yi wa ba. Idan kaga abin yayi, abubuwan da aka yi wa al'umma da halitta yayi, to sai ka ce alhamdulillah. Ta wajen adalcinsa alhamdulillah, ta wajen tsarinsa alhamdulillah, ta wajen halittarsa alhamdulillah, ta wajen kiyayewarsa alhamdulillah, ta wajen saukar da annabawa da aiko su da yi alhamdulillah. Ta ko'ina ka juya da duk wani aikin da Allah ya yi, a ƙarshe sai ka zo da result ɗin mai alhamdulillah. Karewa ma maganar hukunci ma, ‘yan wuta sun tafi wuta, ‘yan aljanna sun tafi wuta, sun shiga aljanna, sai da Allah ya ce musu a ƙarshe sai da aka ce alhamdulillah. Cikin suratul Zumar Allah da ya bayani akan wasiqal ladina kafaru, aka ce kuma wasiqal ladina taqaw rabbahum. Amma me aka ce a ƙarshe? Sai aka ce wa taral mala'ikata haffina min hawli al'arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillah. An gama ba, ‘yan wuta sun tafi wuta, ‘yan aljanna sun tafi aljanna, sai aka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda wanda suka cancanci ni'ima an ba su ni'ima irin wadda ta yi daidai da su, wadda suka cancanci ukuba an musu ukuba irin wadda ta yi daidai da su, ba ƙari ba rage. Sai zama to waɗanda suka shiga wuta, adalcin Allah ne ya kontrolin da suka shiga wuta. Duk wanda ka gan shi a wani wuri a wuta, to iya laifinsa kenan, ba a ƙara masa ba. Saɓanin munan yanzu ai cakuɗawa ake, ka shiga prison sai ka ga da wanda ya fashi, da wanda ya mari wani, da wanda ya ci kuɗin wani, da wanda, sai ka ga duk ɗaki ɗaya aka sa su. Za ka ga da za su yi magana ma, wai kai mai kai ne, in ɗaya ya faɗo abin da ya sai ce wai kai naka ɗan ƙaramin alhaki, me yasa aka kawo ka nan? Sai ka ga kusan hukuma ɗaya ake musu, amma laifinsu ba daidai ba ne. To a lahira ba haka ba ne, gwargwadon irin laifin da kai ɗan kaɗan ɗin nan, to ita ma hukumar ƴar kaɗan daidai wannan laifin, duk girmansa za a maka hukuma daidai girman wannan laifin. To kaga akwai adalci a cikin wannan abu, akwai yin daidai, a baka abu daidai da abin da kai. Sabanin masu hukuncin duniya ba sa irin wannan. Shi yasa Allah subhanahu wataala lahul hamdu fil ula wal akhirah. A farko ka gode masa, a ƙarshen lamari ma ka gode masa. A farko dai shi ya kirkiri duniya gaba ɗaya da halittu, ya cancanci godiya. A ƙarshe kuma duk duniya ƙarshe za ta koma zuwa gare shi kuma ya yi hukunci. Azzalimai a ba su hukuncinsa, masu adalci a musu hukuncinsu, dan ma godiya ta tabbata gare shi. Saboda ka wannan kalma ce yan uwa wadda ba ta iya fassaruwa kai tsaye. Mun ce godiya, mun ce yabo ga Allah madaukakin sarki, wannan shine abin da ya ƙunshi kalmar. Amma al ɗin nan tana nufin dukkan wani nau'i na godiya. Lillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Wannan wanda lamun ɗin nan malamai suka ce lamun ce ta milku, ma'ana lahu ma fi samawat, abin da ke sammai da kasai lahu nasa. To mallaka yana da nau'i biyu a larabci, kuma ko da ba a larabci ba ma akwai mallaka da kai ka mallaki abin saboda abin da kake da shi na dukiya. Akwai mallaka kuma da kai kai ne asalin kai abu. An gani? Kamar mota, mutum da ya sai mota, kaga za a ce motarsa ce, hada sayyara li fulan. Amma mutumin da ya kera motar fa shine asalin mai ita ko? Tunda shine baturan da ya zauna ya tunanin yadda zai kera wannan mota. To idan ana neman, ana so a jingina mota ta asali ta waye, idan ga wannan ga wannan, wa za a jingina? Kaga asalin wanda ya kera motar za a jingina wa, saboda shine makerin asali a fahimtar mu, a tunanin mu. To Allah idan ya ce lahu ma fi samawat, lamu ɗin nan na milku ne, khalqan wa tadbiran. Shi yasa malaman tafsiri zaka ga tsofaffin malaman tafsiri suna cewa lahu ma fi samawati, ce khalqan wa tadbiran, ma'ana shi ya halitta kuma shi yake controlling.
To wannan abin shine abin da ke ainihin wato kalmar lahu lillahi ba daidai take da lahu na dan adam ba. Dan adam zai zama abu kaza nasa ne, amma ba shi ya kirkire shi ba. Hulan nan taka ce, amma ba kai kai ta ba, ba kai ka saka ta ba. Amma shi Allah idan an ce kaza nasa ne, shi ya samar da ita da babu. Sa'an nan shi ke ɗauke da ɗawainiya da sarrafa ta yadda kada abin ya lalace. Baka je na ce inna Allah yumsiku samawati wal ard wa yumsiku samawati an tazula huwa yumsiku samaa an taqa'a 'ala al ard. Kaga wannan yana nuna me? Yana nuna tadbirin da yake, tadbirin Allah da yake controlling din halittarsa. Sai Allah yake nuna cewa tafiyar da waɗannan abubuwan Allah Maɗaukakin sarki shi ya samar da su, kuma tafiyar da su ma bai jingina su ga wani ba, sai yake ɗaukan ɗawaine da kansa yake tafiyar. Shi yasa aka ce kulla yawmin huwa fi sha'an, ko yaushe shi Allah yana cikin aiki. Saboda ai la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gangadi ba zai kama shi wala na bacci. Idan gangadi ya kama shi, ya subhana, wa zai tafiyar da duniya? Wannan duniya a bata sekon ɗaya, duniyar da lahira, ba wai duniya kada, duniya da lahira da ko ina, sekon ɗaya a ce da bacci zai kama shi, ai mun shiga uku, ba mu sani da za mu je ba. Ma'ana za a yi wani abu kenan babu saninsa, subhana hasha. Allah ainihin wato ya tsarkaka da a ce yayi bacci, domin bacci ɗabi'a ce ta ƙasashen mutum, mutumin da yake ɗan adam ya gaza, idan ya gaji sai ya yi bacci. Allah ya ce ma fi samawati, duk abin da ke cikin sammai. Malamai suka ce an kawo kalmar ma littaglib, saboda zai ce lahu man fi samawati. To a larabci in an ce man ɗin nan ana sa shi lil uqala, amma ma ana sa shi lil uqala wa ghairil uqala. Mai hankali sai a ce man, amma idan aka sa shi ma to kowa ya shiga ciki. Kaga yanzu dan adam ya shiga ciki, lahu ma fi samawati. Amma da za a ce lahu man fi samawati, to sai a ce masu hankali, mutane da aljanu da mala'iku, su ne me? Su ne man fi samawati, da man kenan masu hankali, masu sense. Amma da aka ce ma, kaga dabbobi sun shiga, kwarika sun shiga, tsuntsaye sun shiga, kowa ya shiga. Sa'annan kuma mutanen ma da mala'ikun da aljanun da waye duk sun me? Duk sun shiga. To ga duba irin tsari da saka da Alqur'ani yake zabar kalmar da ta dace. Shi yasa da ya faɗi kalmar lahu ma fi samawati, kai da ya mun riga masan ya zama ya ɗauki wannan, ya ɗauki wannan. Har sai malamai ma suke ce to idan aka hada masu hankalin al'uqala wa ghairu uqala, suwa suka fi yawa? Halittun Allah masu nutsuwa da hankali da marasa hankali, idan za a ƙirga wanne ya fi yawa? Marasa hankali sun fi yawa? Ka yadda? Zai wahala, saboda masu hankali ba akwai mala'iku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ce babu wani wuri a sama ta ɗaya ko ta biyu ko ta bakwai da gurbin da za a iya sa yatsa huɗu, gobe arba'ata asabi, yatsa huɗu haka ajiye, ba ce mala'ika ko yana tsaye yana sujada ko yana ruku'u ko yana wani abu. Kuma halitta ce da ba a san adadin su ba. Kaga idan ka ce kai tsaye masu hankali sun rin marasa hankali sun rinjaye masu hankali, sai mu ce maka a'a, wannan mubarwa Allah. Amma dai nan da ya haɗe su gaba ɗaya, wannan ya nuna maka cewa dukkanmu lahu, babu wani wanda zai kefi, ba wata halitta da ta fita a ƙudurar Allah. Wa ma fil ardi, kuma abin da ke cikin ƙasa. Wa lahu alhamdu fil akhirah, kuma yana da godiya ta musamman a lahira. Shine wacce godiyar da za a yi bayan an yi addu'a. Yan aljanna za su yi alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Kaga dan aljanna a lokacin da an gama kenan zai ce ya gode wa Allah wanda ya tafiyar mana da bakin ciki, wannan bakin cikin da ya dame mu na duniya, da tunani da shakka da tsoro, yau duk ya kau, mun gane matsayin mu, mun gane destination din. To kaga alhamdulillah fil akhirah a ƙarshe. Haka su ma 'yan wuta a ƙarshe qila alhamdulillahi rabbil alamin. Sai aka ce ko da su ba su faɗa ba, mala'iku za su ansa musu, ce alhamdulillahi rabbil alamin. An raba da azzalimai da wanda aka zalunta, yau kowa an yi balance, wanda ya zalunci ya ga matsayinsa, wanda aka zalunta kuma an saka masa sakamakon zaluncin da aka masa. Shi yasa Allah ya ce lahul hamdu fil ula fil akhirah. Malamai suka ce wannan godiyar ta musamman ce, shi yasa aka kawo lahu a gaba kafin me? Kafin alhamdulillah. Gare shi ne shi kadai godiya take a lahira. Kace zai yiwu a duniya a samu halittun da suke masu taurin kai, wanda suke inadi kaman kafirai da.
Da munafukai da masu butulci wanda ba za su gode wa Allah ba, saboda su sun ɗauki duniya a matsayin nature. Duk abin da aka yi faru a duniya suna ganin kamar wani yanayi ne, ko weather da yanayi da nature shi ya haifar da wannan abubuwan na ci gaba ko na canji. Mumini kuma idan wani abu ya aka samu na canji zai ce me? Zai gode wa Allah. Yanzu mu da an yi ruwa za mu ce alhamdulillah, mutirna bi fadlillahi wa hamdi. Da an yi ruwa za mu ce mun gode wa Allah, an yi ruwa da falalar Allah da godiyarsa. A cikin mutane akwai wani wanda yana da a'a, ruwan nan ai kawai wasu abubuwa ne suka haɗu, zafi da ya haɗu da kaza da kaza da kaza, dole wani gas ya tashi ya tafi sama ya haɗu ya ga abin nature ta sauko da ruwa, saboda haka ba ruwansa da zai gode wa Allah. Amma a lahira fa, a lahira ya isa ce ba zai gode ba, a'a. Sai aka ce to akwai godiya ta musamman da muminai da ma waɗanda ba muminai ba. A lahira dole ka gode wa Allah, dole ka yi me? Ka gode wa Allah. Ko da a wajen hisabi fi arusati yawm al-qiyamah, a filin daren al-qiyama, hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin shafa'a, mutane za su kosa su kwammace a yi shari'a, kowa ya tafi inda zai je, na wuta ya tafi wuta, na aljanna ya tafi, saboda azaba. A wani lokacin Allah ya ansa cewa za a yi hisabin ma, wannan abun godiya ne gare shi. Ga kafiran ma su ma su samu sassaucin wahalar wannan ranar, duk da cewa ba su san me za su je su tarar a gaba ba. Don haka Allah madaukakin sarki idan a nan duniya ma baka gode masa ba, to a lahira dole sai ka gode masa, ka tabbatar cewa ni'imomin nan gaba ɗaya nasa ne subhanahu wata'ala. Wa huwa al-hakim, kuma shi Allah da ya cancanci wannan shine wanda yake gwani, wanda yake ya iya, al-mutqin kenan, shine al-hakim min al-ihkam ko min al-hakim alladhi yahkum. Duk kowanne ka faɗa daga itiqani ne, iyawa, kyautatawa, ƙwarewa wajen iya abin. Shi yasa Allah ya ce wa huwal hakim. Duk abin da ka gani a sama ko a ƙasa na halittar Allah, baka isa ka ce akwai matsala ba, babu ita. In dai Allah ne ya halitta, ka ce wannan halittar da an ƙara mata kaza ko an rage mata kaza ko kaza ya mata yawa, babu ita. Me yasa aka samu haka? Saboda shi alhakimu ne. Shi yasa a nan da ya ce maka lahu ma fis samawati wa ma fil ard, kar ka ɗauka abubuwan da ke cikin samman da kasan wasu abubuwa ne karabiti, sai ya nuna maka a'a, wanda yayi su ɗin nan fa ƙwararre ne, ya iya, gwani ne, la yughalib, kuma mai ƙarfi ne, ba a cin nasara a kansa. Al-khabir, mun ce al-khabir kuma al-alimu bi daqa'iqil ashiya, wanda yake ya san duk abin da yake ya goye a cikin wannan halittun gaba ɗaya, babu abin da mai zai ɓoye masa. Shi yasa a can ce la ya'zubu anhu mithqalu dharra, ay la yafutu anhu. To nan ma sai kawo kalmar al-khabir min al-khibra, wal khibra shine al-ilmu bi bawatin al-umuri wa zawahiruha. Masu iya magana ga cewa al-ilmu bi bawatin al-umuri fadlan an zawahiriha, ma'ana sanin abin da ke can ciki na lamurra, ballantana kuma abin da ke fili. An halicciwa ne daga ƙasa yunƙu iri na wuri kaza, wannan abu ba wanda zai gano wani sai mai sai al-khabir. Dugon maniyin da aka yi ka, sai da aka ci irin itaciya kaza, daga wani aka yi absorbing din wannan abin ya narke a jikin mahaifinka ko mahaifiyarka, har ya zama nau'i na kaza, ya koma kaza, ya koma kaza, har ya zama mani, har ya zama mai kuma har aka haife ka. To ba wanda zai san wannan lissafi, lissafi wanda yake daqiq jiddan, lissafi mai zurfin gaske, sai wa? Sai al-khabir. Shi yasa Allah yake cewa shi gwani ne kuma za a nan masanin abubuwa ne sama da kasan su, domin shi yayi abu. Allah ce ya alamu ma yarju fil ard wa ma yakhruju minha. Sai ya fara tafsiri, kamar zai maka magana akan al-hakim din, al-khabir din. Daga cikin irin aikinsa ya san abin da yake shiga cikin ƙasa ko menene shi, in dai daga waje zai shiga ƙasa, ko tururuwa ce, ko kiyashi, ko duk wani abu da zai nitse, ko ruwan da za a yi, adadin ruwan da abin da ƙasa za ta yi absorbing, duk shi ma ya lijo ne fil ard wa ma yakhruju minha, da kuma abin da zai bulbulo daga cikin ƙasa. Allah ya san yawansa, ya san kwantitinsa, ya san menene shi, saboda shi yayi abin, shi ya ajiye shi, kuma ya san lokacin da zai fito, kuma ya san menene amfaninsa. Ruwa ne da za mu sha, tsiro ne da zai fito, gas ne da za mu zuka, fetur ne da za mu sha, kananzir ne, dukkan wani abu in dai a cikin ƙasa yake, to.
Shine Allah ya ce maka ya'lamu ma ɗin nan limi lil ta'mim ne, kowane irin abu ne in dai a cikin ƙasa yake zai fito waje, zai fito sama, to da ilimin Allah, illa bi ilmi, ya san kuma lokacin. Wa ma yanzilu minas sama wa ma ya'ruju fiha, da kuma duk abin da zai sauko daga sama. Malamai suka ce a nan Ibnu Ashur da sauran malaman abin da suke cewa an zaɓi kalmomin da suka dace, wanda babu wasu kalmomi da za a abbara abin da ke saukowa daga ƙasa, ai daga sama zuwa ƙasa, irin mai nuzul. Haka kuma babu wata kalma wacce take babbar kalma abin da ke kutsawa ya shiga cikin ƙasa irin mai irin ilaj. Shi yasa ce ma yaliju, wani kuma ma yanzilu. Wannan yana kutsawa ciki, komai ƙarfinsa sai ya kutsa can ciki. Wannan kuma yana saukowa daga sama cikin sauƙi yake saukowa. Shi yasa Allah ce wa ma yanzilu minas sama wa ma ya'ruju fiha, da kuma abin da yake tashi zuwa gani, zuwa sama. Ma'ana kamar kace ya'ruju ilayhi, ake ilayhi yas'alu al-kalimu at-tayyib. Duk abin da ke na aiki ne, ma'anawi ne ko hissi. Akwai abin da ake nufi da ma'anawi, shine kamar aikinka. Yanzu idan mun yi aikin lada, aikin lada mai yana tashi sama ne. Allah yana kan Allah ya karɓi, sai Allah ya mai, sai Allah ya daga shi sama, sai ya ajiye mana a can. To kuma akwai abin da ke hissi ne, kana ganin sa, abu ne tangible, kana ta iya taba shi ma, shi ma yana tashi kamar iska ta daga kura, adadin kurar da za ta sama, kamar tsuntsun da zai tashi ya shiga can cikin sama-sama, kamar dukkan wani giragizai da Allah yake korowa na ruwa ko kuma wanda ke na iska wanda yake ya zai tashi sama. To shine wa ma ya aruju fiha, ma'ana duk wani abu da zai fito daga ƙasa ya sama Allah ya sani, wanda zai sauko daga ƙasa ya sama ya san yawansa da adadinsa, sani kuma ba wai irin sani irin sani na ko irin naka ba. Wannan duk kalma ce take nuna maka kalmar alhakimu din kenan, alkhabir, ma'ana gwanintakarsa da kuma ƙwarewarsa, shine ya san waɗannan abubuwan dalla-dalla. Wa huwa ar-rahim, kuma ka sani cewa Allah mai rahama ne ga waɗanda suka ainihin wato bayansa, wal ghafur, kuma wanda yake shi al ghafur ne, mai gafara ne ga waɗanda suka saba masa. Rahama ta keɓanci bayan Allah mu'minai, gafara ta keɓanci waɗanda suke al-usa min al-mu'minin, sun sabawa Allah amma kuma sun tuba. To sai Allah ya haɗa wannan kalmomin guda biyu su ma a ƙarshen wannan aya. Allah ya samu dace. Na'am.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafurta suka ce la ta'tina as-sa'a, ay la taqa'u as-sa'a, suka ce ai tashin alkiyama ma ba za ta yi ba, ba za ta zo ba. Faufau suna nan ko ba za a tada kiyama ba. Wannan malaman tafsiri suna jingina abun ga Abu Sufyan lokacin da suka zo Ghazwatul Ahzab, suka koma ba su samu komai ba. To daga baya sai yanzu suratul Ahzab ta sauka. Allah yana cewa yu'adhibu Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatubu Allahu 'ala al-mu'minina wal mu'minat. Sai Abu Sufyan ya ce a yanzu Muhammadu tsorata mu yake da azaba, cewa Allah zai azabtar da mu dan mun yi shirka, dan mu mushrikai ne. To ai la ta'tina sa'a, ai tashin alkiyama ma ba za ta zo ballantana sai an wuce kiyama kafin a fara azaba. A nasa tunanin ke, ma'ana ba sai an yi alkiyama ba kafin a je wuta. To ya ce ai la ta'tina sa'a, sai ce to wannan alkiyama ba za ta tashi. Kuma irin wannan wuraren da yawa suna ainihin ƙoƙarin mai tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna nuna cewa wannan abin ba zai faru ba. Ba haka suke cewa ba. Alqiyama za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna. Kaga a nan ma an ce me? Bala wa rabbi latub'athunna.
A cikin wata aya ta uku kuma Allah ya ce me? Wa yastanbi'unaka ahaqqun hu, sai Allah ya ce qul i, ka ce musu i wa rabbi, na rantse da Ubangiji na. Nan ma aka ce me? Bala wa rabbi. Kaga nan ma wuri bi an ce me? An yi rantsuwa da Ubangiji. A can ma Allah yub'athu, qul bala wa rabbi la tub'asunna, nan ma ba bala wa rabbi. Kusan wannan wurare guda uku alqur'ani Allah sai da ya rantsuwa da ubangijinsa, kalmar rabb. Saboda me? In mun duba kuma duk suna da alaka da tashin alqiyama. Ɗaya ce take da alaka da haƙiƙanin Ubangiji, wanda shi ma yana da alaka da al-iman billah, amma sauran da suna magana ne akan tashin alkiyama. Shi yasa Allah ya ce ka faɗa musu bala, tabbauko ba haka ba ne. Kalmar bala idan ta zo, kalma ce da take nafiyun wa isbat, ko kuma suka ce nafiyun wa ijab, ma'ana nafayi ne kuma tana me? Tana wajabta nafayi. Tabbas faufo ba zai yiwu ba, abin da kuka faɗa ba haka yake ba. Kalmar bala idan ta zo ta kora me? Ta kora maganar baya. To shine ya ce kul, ka faɗa musu bala wa rabbi la tub'asunna. Bayan an korewa korewa mai ƙarfi, sai kuma aka yi rantsuwa, na rantse da Ubangiji na, la tub'asunna. Kalmar rantsuwa ne, lamul qasam, lalle tabbas, tub'asunna ga nunu tawkid, tabbas. Kaga an gama ke. Shi yasa irin waɗannan ayoyi, wa rabbi, bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib, da bala wa rabbi la tub'asunna, mun duba sai muga kusan rantsuwa ne hawa nawa? Hawa uku. Wa rabbi, lamun, sa'an nunu tawkid, qul bala wa rabbi la tub'asunna, ga korewa da akai, ga kuma lamun, ga kuma nunu tawkid wanda suka haɗu gaba ɗaya, rantsuwa biyu da kuma taukidi guda uku. La ta'tiyannakum alimul ghaibi. Alimul ghaibi nan ya zo da me? Yazo da kasra. Akwai qira'a da ce alimul ghaibi. Idan ka ce alimul ghaibi ya zama ibtida, ma'ana magana ta kare da la ta'tiyannakum din. Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Alimul ghaibi shine ma insha'i, sabon zance. Amma an kace alimul ghaibi da qira'ar kisra, shine kaman ka idafata akan rabbi din, wawul qasam, wawul wa rabbi, wa rabbi, saboda rabbi ya zama mi majrurun bi wawul qasam, rabbin ya zama an jashi da wawul qasam ne, dan haka nan sai ya zama alimul ghaibi, sifa ce ta wa rabbi ɗin nan, shine huwa alimul ghaibi, shine Allah madaukakin sarki, la ya'zubu anhu mithqalu dharra, kwacin kwacin zarra. Wasu malamai suna cewa wai asgharun nima, kamar yadda Imam Suyuti yake cewa a cikin kiyashi wanda yafi kowanne kankanta shine zarra din, shine asgharu an-nima, ma'ana kiyashi akwai kanana hawa hawa da girma girma, to wanda yafi kowanne wanda da ƙyar kake iya ganin sa shine aka ce misqalu zarra. Kuka ce a azzarra wata gaba ce a cikin wata ciyawa, kamar tana kama da alhabbu, tana kama da a ce ɗan idda, kama a ce ƙwaya, ciyawa ce, amma in ka taɓa ta ɗan mililiya ce, ba za ka iya gane ta riƙe ta ba, ba za ta ruku ba, kuma za a ɗan ka ɗora ta a mizani ba za ta aunu ba. Da akwai abin da yake auna abu, da za ka ɗora shi ba zai nuna maka ga adadin nauyin ta ba. Sa'an a ido ba za ka iya ganta ba sai da kyar. To aka ce ita ce zarra ne. To ala ayi halin ana nuna maka asgharul ashiya wa akhaffuha, abin da yafi kowanne kankanta kuma abin da yafi kowanne rashin nauyi shine la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard. A sama ko a ƙasa waɗannan abin suke ba inda za su sabuce wa Allah, suna nan a cikin lissafin Allah, Allah yana ganin su, ba za su fice ba. Kaga wannan ya kai mutuka kenan ko? Wala asgharu min zalika, ko ƙasa da wannan ma. Kaga wannan an yi tahaddi ne, saboda Allah bincike zai zo nan gaba. Allah ya bi misali da abin da su Larabawa suka sani shine mai azzarra. Zarra nan karamar kiyashi, ko mu ce karamar ƙwayar komayya ta wata ciyawa da ake ɗan karama. To ga kaddara Larabawa sun san wannan ita ce asgharu a wajensu. To nan gaba ko da wani zai zo ce to ai yanzu akwai abin da ya wannan komayyar ta kai gomansa ko ta kai ɗarinsa ko ta kai dubunsa. To sai Allah sai ya kawo ce wala asghar, ko da ƙasan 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 wannan komayyar shi ma wannan ba zai bace wa Allah ba. Kana ɗauka mafhum ne, saboda mafhumi ne na ism, bai da mafhumi.
Suna ne aka ce misqala zarra, kace to abin da yake akhaffu min zarra, ma'ana ya azubu anhu, abin da bai kai zarra ba zai iya bace masa kenan. Tunda yanzu zamani ya zo mun samu atomic kaza, an auna an ga akwai wani abu da yake kankani ne, karin ba za a iya ganin sa ba ma sai an auna da gilas, gilas din ma mai ƙarfi kaza kafin a gano shi, kuma ita ma halitta ce. Saboda ka wannan ba ta cikin me, ba ta cikin misqala zarra. To saboda wannan sai Allah ya kawo kat ya ce wala asgharu min zalik, ko da abin da yake kasan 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 wannan, wala akbar, ko kuma abin da yake yafi shi girma, illa fi kitabin mubin, yana nan a rubuce a littafi. Wanne littafi ne kitabun mubin? Alqur'ani? La. Ko mai akwai shi alqur'ani? Kaga ana da ka zo wala fi kitabin ba za ka ce littafin alqur'ani, sai ka ce fi lawhil mahfuz. Yana nan a cikin lawhil mahfuz, huwa alkitabul mubin fil aya. Yana nan a littafin lawhil mahfuz an rubuta wannan abin da matsayinsa da inda yake da abin da zai yi da rayuwarsa. Allah ce liyajzi alladhina amanu. Na'am.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم.
Idan muka duba siyakin ayoyin gaba ɗaya, tabbatar da cewa alƙiyama la ta'tiyannakum, sai ta zo, tana nan tafe. Kuma Allah ya nuna cewa babu wani abu da zai subuce masa a wannan ranar. Ranar babu mai ya ma'ashar aljinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ard. Allah ya ce fanfudu, in akwai inda za ku faki ku buya ba za a gan ku ba, to ku je an ba ku dama ku buya. Ba ma wai mutum ba, har aljani. Aljani da aka bashi dama ya zama kamar iska ya shiga cikin mutum, alladhi yajri majra dam, wanda yake bin jikin mutum kamar jini. Sai Allah ya ce masa a wannan rana ya kalubalance su, idan akwai inda zaka gudu ko akwai abin da zaka canza ka zama wata halitta wadda zaka subuce mu, to an baka dama fanfuzu. Allah ce la tanfuzuna illa bi sultan. To wannan shine Allah yake nuna maka duk abin da kai misqala dharratin din ba zai subuce wa Allah ba, komai kankantarsa, komai girmansa. An faɗi wannan aya saboda me? Saboda mu shiga taitayin mu, saboda mu kula da dokokin Allah, saboda mu sani duk kankantar laifi idan mun yi Allah zai kama mu a kansa, kuma duk kankantar aikin alkhairi idan mun yi Allah zai ba mu sakamakonsa, domin shi ɗabi'arsa la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi samawati wala fil ardi aw fil ardi wala fis sama, kamar yadda ya zo a cikin ayoyi. Allah ya ce yayi haka ne liyajziyal ladina amanu wa amilus salihat, saboda wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai su samu kwanciyar hankali cewa ayyukan da suka yi in dai sun yi dan Allah suna nan ba za su subuce ba, Allah zai cika musu sakamakonsu. Allah ce ula'ika lahum maghfiratu, waɗannan banda ainihin sakamakon da za a ba su, za a musu gafara ta musamman, za a ainihin wato gafarta musu. Allah madaukakin sarki cikin wani hadisi ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah zai keɓanta da ɗaya daga cikin ku, kowanne daga shi sai shi a filin alƙiyama ana ta haya haya, amma ne shi da Allah suke ganawa. Lokaci kaza ka san kayi kaza, shi eh wallahi na sani. A wuri kaza ka san ka taɓa yin kaza, eh wuri kaza ma kayi kaza, a kirge maka duk laifin da kai, ka sun kuyar da kai kawai. Manzo Allah ce sai ka mika wuya kawai, ka riga ka shiga wuta an gama. Sai Allah ya ce a duniya na sitarta haka ba wanda ya sani, ka ce eh Allah. Ce to yau kuma na yafe maka su gaba ɗaya. Ka sallama ka gama cewa an kama ka, saboda Allah ya faɗa dama ce yawma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasu. Ranar da Allah zai tayar da mu gaba ɗaya ya dinga ba mu labarin abin da muka aikata. Allah ya riga ya rubuta muku mun manta, ka ma manta kai, to a nan ne za a tuno maka da rana kaza kai kaza, ce haka ne rana ko ba musu a lokacin, kuma kwakwalwarka clean take. Basaruka aha yawma hadid, haka Allah ya ce basaruka yawma hadid, yau ganin ka kamar alhadidu yake. Saboda haka ya kamata mutane su shiga taitayin su, mu yadda da Allah, mu imani da Allah. Ba wanda zai samu wannan tagomashin ba sai mumini ba.
Wannan fa mumini ne da Allah ya suturta shi duk da imaninsa, amma ya yan kwamacala, yan kwamacalan na saban Allah ne da ya tsakaninsa da Ubangiji, ba da mutane ba. Nan kuma a gane, in kuɗin wani kaci, wallahi sai ka biya shi tun a nan duniya. Hadisi Allah ya manzo Allah ya faɗa, haƙoƙi kala biyu ne. Akwai tsakaninka da Allah, rigimar ku ce kai da Ubangiji, ya ce kada a yi kaza kai, wannan wani abu ne, to irinsa ne ake gafarta. Amma hakkin wani Allah ya ce sai ka yi mai, sai ka mayar. Hadithin Bukhari, man kana lahu mazlama, duk wanda yake da wata mazlama li akhihi min irdihi aw shay'in min, duk wanda yake da wata zalunci, ya zalunci dan uwansa a mutuncinsa ko dukiyarsa ko wani abu, manzo Allah ce ka je tun da wuri yau ka je ka nemi gafara, wana na ci kuɗinka, ka gafarta mu. Ya gafarta maka, shi kenan an gama. Amma an je lahira ba, yana cikin diwanin ladhi la yutrak, fayil din da Allah baya bari sai an yi hisabi a kansa duk yadda aka yi. To amma irin wannan wanda Allah zai maka shine abin da shi saban Allah, sabo kai kai da shi, ba hakkin wani ba. Ka san kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza a duniya, na rufa maka asiri, a yau ma na rufa maka, wuce. Amma inda hakkin wani ba zai yiwu. To mutane su gane nau'ukan sabo ma kala kala ne. Saban da ya shafi hakkin wani, ba kai ba shi, ko mutuncinsa ko dukiyarsa ko jininsa ko lafiyarsa, ka bar shi, ka rabu da shi. Wannan yana da matsala, zai iya tsare ka kuma zai iya rage maka balance ɗinka zuwa aljanna. Gashi ka cancanta, an kawo da komai, ka cancanci ka shiga aljanna da maza Allah ce al-muflis ko ka yi sallah mai kyau, da kai ake ta qiyamul layl, da kai ake azumin, da kai ake ta ba da sadaka, ake ta komai. To amma da an zo ranar lahira sai a tsare ka, sai ga mutane sun kewaye, wannan ya ci mutuncinsa, wannan ya zage shi, wannan ya ci kudinsa, wannan ya yi kaza, wannan ya mata kaza. Sai a dinga mai kuma ranar alƙiyama ba a zuwa da kuɗi, sai aiki. Ya ce to sallarsa ta kwana 5 maimakon zagin da ya miki, sallarsa ta kwana 2 maimakon kaza, sallarsa ta wata 2 maimakon kuɗin da ya ci naka. Wannan ai ta kwashewa, ai ta kwashewa, sai ya zama mai kaga yayi aikin da zai shiga aljanna tsaf, amma haƙoƙin mutane sun sa ya mai, sun sa shi kenan ya zama muflis, ya zama talaka, ba shi da komai. To inda matsalar take ma, aka ce idan aikin suka kare, dama ayyukan ya je lodo kaya na mutane da yawa, sai kuma a dinga yabo alhakin waɗancan ana nafka masa. Yanzu idan aiki ya kare, kaga an yi balance, la'alla bai fi kwana ɗaya ba a wuta. To sai a ce amma har yanzu da aiki, shi ma ya cuci wancan ba, to yanzu bai da lada da za a ba wancan. To wancan ya taɓa yin zina, sai a ɗauko me? Sai a ɗauko alhakin zina sai a ɗora. Kai baka taɓa yin zina ba, salin alin, amma saboda cin mutuncin mutane, saboda cin kuɗin mutane, sai kaga an lodo maka. Shi yasa malami masu iya magana suka ce baka yi zina ba sai ka ganga da alhakin masu zina. A ina ka ɗebo? Saboda ka ci kuɗinsu ko ka ci mutuncinsu ko ka taɓa hakkinsu. Allah ka rufa mana asiri. Saboda ka wannan mutane suna ganin kamar abin wasa ne, wallahi haƙƙin mutum, haƙƙin ɗan adam musiba ne, musibar gaske ne. Bal abin ya kai fa akwai iktisasi a cikin wani hadisi har tsakaninka da dabba fa. Dabba ta kawo halar da ita, dabba ta kawo halar da ita, za a rama mata kafin a narkar da ita ta zama turab. Kaga fa inda ya ce tsakanin dabba ma akwai, to ina kuma ga mutane ɗan uwa. Da haka duk abin da za ka yi, ka guji haƙƙin jama'a, ka guji haƙƙin mutane, ka guji dukiyarsu da jininsu da alfarmarsu, ba ruwanka, kai nesa nesa da ita, sai ka ga ka mutu salin alin, ka shiga lahira insha Allah. Duk inda aka je aka da za a yi plus game da za ka tsallake. Amma in dai kana irin wannan karma karma, ka shiga can, ka wuta can, ka shiga can, kuma dama ba sallah da yawa, ba azumi da yawa, ba sauran abubuwan da yawa, to akwai matsala fa. In an je yin balance, ba za ka ji daɗin balance ɗin ba. Maimakon a shekara ɗaya sai ka ga an ce shekarar yanzu ta tafi 2000, an ƙara jibga masa wani aiki, a ce ai ya ninka ya koma 2500. Shekara 2500 wata ai tashin hankali. Allah ya rufa mana asiri. Dan haka ƴan uwa, lissafin ya kai ya kawo wanda Allah madaukakin sarki ya ce liyajziyal ladina amanu wa amilus salihat ulaika lahum maghfira. Allah zai musu gafara ta musamman, irin wannan gafara Allah ka rufa mana asiri. Wa rizqun karim, kuma suna da arziki mai girma, ita ce aljanna, Allah ka sanya mu ciki. Wallazina sa'au fi ayatina mu'ajizina, ka ji ko waɗanda suka ainihin yi ƙoƙari, as-sa'yu shine yin ƙoƙari su sa effort da ƙarfinsu da yadda mulkinsu da dukiyarsu Su ƙoƙari suke fi ayatina, so suke su lalata abubuwan da Ubangiji yayi, ko umarnin da Allah ya ce kada a yi, ko hanin da Allah ya ce a yi, saboda ƙarfin mulki ko ƙarfin kuɗi ko wani tabara ta musamman. To shine sai Allah ya kawo kalmar mi a cikin sauran ayar, walladheena yas'auna, sai aka kawo shi da fi'ili mudari. Dama aikin su kenan, duk abin da Allah ya ce ba sa yi, duk abin da Allah ya hana ci suke yi. To waɗannan suna ciki. Allah ya ce mu'ajizina, shi kuma tarwa ya ce mu'ajjizina. Idan ajjaza ne, ma'ana sun yi abin bi ta'jiz. A cikin wani kuma mu'ajizina suna ƙoƙarin mi subucewa su kawo dalilai irin nasu, suna ƙoƙarin nuna wa Allah cewa umarnin da kai a wuri kaza bai dace ba. Malamai suka ce a nan kamar suna muharaba ne, kamar suna jayayya ne da Allah. Ya ce kada ai kaza, ce ya Allah kuma kar ka hana mu holewa mana, ai bai dace ba, ya za a ce kaza kar ai kaza. Shi za ka ga irin waɗannan mutane akwai su ba, kana faɗin sai ce waɗannan malamai su kansu ba su gama ganewa wataƙila ba haka aka ce ba. Ka ga ma'ana abin da kuke nunawa, saƙon da Allah ya aiko wa bayinsa bai isa ba kenan ko? Saƙon bai iso gare mu ba. Saboda bai saboda dabalbalewar hanya. Kuma Allah ya ce maka shine all wise, duk irin wata wayewa Allah shine cikakken wayayye, wayewar da babu irinta. To kuma ka wannan yayi sako ya ba da message, kuma ka ce wannan saƙon bai iso daidai ba, ko an karanta saƙon ba daidai ba, sai dai idan kai ne kai inadi. To wannan shine ƙoƙarin mai karo da abin da Allah ya ce. Allah ya ce ai kaza, amma kana ganin kaman bai dace ai ba. Kana ƙoƙarin gajiyar da musabaka da tasabuk, Allah yana nasa, kai ma kana naka. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya ce waɗannan ulaika lahum azabun min rijz, waɗannan suna da wata azaba min rijzin mummuna. Yasa malamai suka ce ar-rijzu min kulli shay'in sayyi'u wa aswa. In aka ce ar-rijzu shine abin da yafi komai muni akan ko menene ma. In aka ce wannan akwai rijizu a ciki, in azaba ce to azaba ta fi muni, idan kazanta ce to wannan kazanta ta fi muni. To sai yasa aka ce ulaika lahum azab min rijzin alim, azaba mai radadin gaske, wata mafi munin azaba. Allah ya rufa mana asiri. Na'am.
ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
Wa yara alladhina utul ilma, amma waɗanda aka ba su ilimi suna ganin alladhi unzila ilayka min rabbika, abin da aka saukar maka daga Ubangijinka, huwal haqq, wannan shine gaskiya, wa yahdi ila siratil azizil hamid, kuma yana shiryarwa zuwa ga hanyar Ubangiji wanda yake gagarau, wanda ba a rinjayarsa, alhamid, wanda yake godacce, mai godewa kuma abin godewa. Wannan ayar malamai suna cewa ita aya ce yar Madina. Daga cikin malamai da suke cewa wannan surar Makkiya ce, amma akwai aya guda ɗaya wacce ta sauka a Madina. Sai suka ce wannan, kamar da muka sani, Allah ya gafarta musu da rahama, malamai sun yi ta ƙoƙari, amma sai suke ɗaukar wata ka'ida wacce take wato ka'ida ce ba ainihin wato sabita ba. Kawai sai suka idan duk abin da aka ambaci Bani Isra'il ko aka ambaci wani abu da ya shafi Bani Isra'il, Yahudawa ko Nasara, sai su ce wannan ayar ba 'yar Makka bace, domin al-Makka babu ainihin Bani Isra'il. To sai suka jingina wannan ayar cewa wannan wayar alladhina utul ilma, su wane alladhina utul ilma? Su ne Yahudawa ko Nasara, tunda su suke rubutu, su suke karatu, su suke da attaura. Su mutanen Makka dama menene ba menene tunzira qaumun ma unzira aba'uhum wa hum ghafilun, su gafalallu ne, ba su iya rubutu ba su iya karatu, babu ilimi a tare da su. To sai suka ce wayaran ladina utul ilma ɗin nan shine Yahudawa da Nasara masu gaskiya, suna ganin abin da Allah ya saukar gare ka shine gaskiya, kuma yana shiryarwa zuwa ga hanyar Ubangiji madaukakin sarki. Suka ce wannan ayar yar Madina ce. Kama zancen gaskiya malamai sun yi tahariri daga baya, suka ce zancen alladina utul ilm bai kamata a ce Yahudawa ba ne kadai, a'a, ai akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi imani, suka karanta alqur'ani. Abdullahi ibn Abbas yana cikin su, da man shakalahu, dukan suna cikin utul ilm. Kuma bal alqur'ani ma da kansa ya faɗa, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Alqur'ani din wasu ayoyi ne bayyanannu a zukatan wa?
Alladhina utul ilm, su waye waɗannan alladhina utul ilm din? Yahuda da Nasara? Saboda Alqur'ani yake magana. Sahabban manzon Allah da suka haddace Alqur'ani, Allah ya yabe sai ya ce su ne alladhina utul ilm. Saboda ka a nan idan ka ce wa yaral ladina utul ilma, kace sahabbai da suka yi imani. Al-ilmu huna bi ma'ana al-Qur'an, alladhina utul Qur'an, suka yi imani da Alqur'ani kuma suka karanta shi, suka ga ainihin wato bayani akan ranar alqiyama, sai ce lalle abin da aka saukar maka ɗin nan yana kamantacce ne da juna, yana ƙarfafa juna, saboda ga wannan abin daga Allah yake. Wannan fasara ba tafi ba, sai zama allazina utul ilm ana nufin sahabban manzon Allah ridwanullahi alaihim, wanda suka sha alqur'ani, suka fahimci alqur'ani, suka ga salon da alqur'ani yake sauka da dalilan da alqur'ani yake kafawa, su ne masu ilimi a nan, ba ana nufin nasara ko Yahudawa ba. Sai zama to a cikin sura gaba ɗaya babu wata aya yar Madina, dukkan su ayoyi ta yar Madina ne, ayoyi ne Makkiya, kuma waɗannan an ƙara suka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa su ahlul ilmi ne. Wannan shine abin da yafi dacewa fiye da waccan magana. Allah ya samu dace. Na'am.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد.
Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafurta sai suke faɗa wa ainihin wato mabiyansu, hal nadullukum ala rajulin, yanzu ma ba ku mu nuna muku mutumin da yake cewa idza muzziqtum kullu mumazzaqin, idan aka yayyaga ku, aka yi kace-kace da ku, ƙasa ta narkar da ku, aka yi fata-fata da ku, kuka narke kuka zama ƙasa, innakum lafi khalqin jadid, cewa wai za a dawo da ku ku sake zama mutane, ku sake zama halitta. Kaga wannan akwai me? Akwai wani nau'i na igra, har suka kawo kalmar idza muzziqtum kullu mumazzaq, in aka yi fata-fata da ku kuka zama ainihin me? Particles, kuka zama ƙanana, kuka narke, kuka zama ƙasa. Kaga wannan tunanin mutum da zai me? Yastab'id, zai nisantar da abu, ce abun nan ba zai yiwu ba, ya za a yi mutum ya narke, an zo da gawa, da kabari ne, yanzu an buɗe gaba ɗaya mutum ya narke, ƙasusuwan ma sun narke, sun zama yashi, sun zama ƙasa, ba za ka iya bambance ƙasa da ƙashinsa ko namansa ba. To yanzu bayan wannan shekara 100 da mutuwa ko 200 ko 300 ya narke, kuma a ce za a sake dawo da mutum fi khalqin jadid, kaga wannan akwai matsala ke. To wannan sai suka ja hankalin mabiyansu da wannan uslubi na yayata cewa idza muzziqtum kullu mumazzaq. Sai Allah ce, suka ce aftara ala Allah kadiban. Ka karanta?
أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
Saboda su ƙara batar da mabiyan sai suka ce aftara ala Allah kadiban, yanzu wannan mutum da yake faɗan wannan tatsuniyar ƙarya ya ƙirya ya jingina wa Allah, ya ƙirƙiri ƙarya kawai ya jingina wa Allah cewa in an mutu za a dawo. Am bihi jinna, ko da yana da taɓin hankali ne. Kaji ba ka ce in an mutu za a dawo, taɓin hankali ne a nasa addinin, a nasa tunanin. Suka ce ɗayan biyu ne, ba mai cewa in an mutu an narke an zama ƙasa za a dawo, sai dai wanda yi wa Allah ƙarya ko in mahaukaci. Amma an ba haka ba, mu a hankalce a tsarin rayuwa ba zai yiwu a ce in an mutu an narke a dawo ba. Sai suka kawo wannan dalili irin na hankali, irin hankali irin nasu. Sai Allah ce bal, ai ba haka ba ne. Kaga an yi idrabin mi huna bal lil idrab, jefar da magana ne, kamar a ce an yi canceling din magana ba ta da kyau. Alladhina la yu'minuna bil akhirah, waɗanda ba su yi imani da lahira ba, fil azabi, suna cikin azaba, wad dalalil ba'id, kuma suna cikin bata wato mai nisan gaske. Wannan al'azab ɗin nan ba ana nufin azabar lahira ba ne, azaba ce ta me? Ta shakka, azaba ta kwakwalwarsu kullum, saboda su hankalinsu bai karɓi wannan mabda'in ba, hankalinsu bai karɓi cewa za an mutu za a dawo ba. To yanzu idan mutum ya zama to akan haka, bai yadda idan an mutu za a dawo ba, ka san ko yana cikin me? Yana cikin matsala, yana cikin matsala, kullum cikin tunani yake, kullum jininsa hawa yake, zuciyarsa bugawa take. Shi yasa Allah ce fil azabi, a nan duniya suke amma suna cikin azaba. Amma kai da akwai mutuwa, akwai alba'su da yawmal qiyamah, in an mutu za a dawo, akwai alhisab. Duk abin da ya zo a duniya sai ka ɗauke shi hayyin, sai ka ɗauke shi mai sauƙi, zuciyarka ba za ta yi tafasa ba, Ba za ta dinga kaza ba. Shi ku kafiri tunaninsa daga nan shi kenan, na mutu wa na haya wa na bi ba bausi. In an cuce shi, idan ya rasa duniya, yana cikin azaba ko baya cikin azaba? Yana cikin azaba. Saboda shi ana su tunanin wannan rayuwa ita ce. Kuma yanzu an zo an ce duniyar ba bai same ta ba, kaga cikin azaba, domin ya san daga wannan shi kenan a nasa tunanin one ne. Amma kai mumini fa baka cikin wannan azaba. Ka san idan babu duniya akwai me? Akwai lahira. Kuma Allah ya buga maka misalin duniya: law ta'dilu inda Allahi janaha ba'udatin ma saqa minha al-kafira sharbata ma, kama ma qala Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Duniyar nan da ta kai nauyin fuka-fikin wani dan sauro ko ainihin wata dan fuka-fikin sauro dan guda ɗaya, da ta kai wannan daraja, da kafiri ba a bashi kurban ruwa guda ɗaya ba, saboda harka ce ta abu mai daraja. Amma rashin darajar duniya shi yasa sai Allah ya jefar da ita ga kafiran, har ma ya ce da ba dan kada a samu rigima ba, da sai ya ba su dama su dinga gina gidaje na zinari. Ba da iya duniya ba, ka gina gidan zinari ka zauna shekara nawa ne? 30, 40, 50, 60, 100, an gama. Kar ka manta fa, a lahira kwana ɗaya shekara 1000 ne. Nan kuma duk irin daɗewa da za ka yi ka shekara 100 an gama. To yanzu wannan duniya wata aba ce kenan, abar da kwata-kwata shekara 100n naka bai kai ɗaya cikin goman kwana ɗaya na lahira ba. Kuma a itan kake ta kokawa, a itan kake ta hasarar wancan gidan dindindin. Eh, ka bar gidan dindindin akan wannan gidan aro, gidan aro da zaka sauka ka tashi ka wuce. Wanda manzo Allah ya buga misalin ta kaman mutum ne ya zo ya zauna matafi a ƙarƙashin bishiya, rana ta yi sai ce bari dan fake a ƙarƙashin bishiya. Da gari ya dan ja sai mai kaga zuciyarsa ba bai samu kwanciyar hankali ba, domin tunanin tafiya yake. Da rana ta dan fara lafawa zai tashi ya tafi. Haka duniyar take. Amma wasu sai ga sun baje, sun mai da ita ita ce alfa omega alwane ne abin da ake faɗa, ita ce komai. Wannan masu hasara ne wannan. Na haka Allah madaukakin zake ce lalle suna cikin azaba, domin sun sa wa kansu tunani cewa ba za a tashi alƙiyama ba, cewa mutum idan ya mutu ba zai taso ba. Kullum wannan tunanin azaba ne yana azabtar da su, kuma suna cikin bata, fi dalalin ba'id, kuma wa dalalin ba'id, suna cikin bata mai nisan gaske. Kafin ka dawo da su su gane cewa ba haka ba ne. Kuma wallahi wannan mabda'in jama'a yana nan fa a cikin mutanen mu fa. Wallahi yana nan a cikin wasu mutanen mu wanda sun yi irin karatu na zamanin nan, sun je Rasha, sun je ina ne, sun duk wannan abin da kake faɗa kawai tatsuniya suke jin ka. Shi wannan ustazin kawai yana fatar da mutane ne. Zalika mablaghuhu min al-ilm, limit ɗinsa kenan na ilimi. Amma su suna ganin kawai yadda aka ci gaba a duniya, musamman abin da yake rudar da su cewa ai da wani abu ne abin da muke kai da ya kamata ci gaban duniya a hannunmu za a gani. To kuma Allah yana so ya jarabta ka fa, sai ya jarabta ka, ya ba mu lahira da fahimtar lahira, su kuma ya ba su duniya ya ƙwace musu fahimtar lahira. Kuma haka aka yi, su aka ba su duniya da fahimtar duniya da komai, ya alamu da zahiran min alhayatid duniya, amma wa hum anil akhirati hum ghafilun. Sun san duniya 100% sun iya ta, amma a harkar lahira zero. Kai kuma sai ya sanya ka a harkar lahirar nan ne kake da ido, nan ne kake da imani. Sai a dinga maka kiyasi dan baka kai Rasha ba, ko baka kai America ba, ko baka kai kasan kafirai ba, saboda haka su sun fi ka ci gaba da sanin duniya, da lahirar ma wani abu da sai sun fi ka gani. Ba haka suke faɗa ba. Fikira ce ta wa? Fikira ce ta kafirai. Sun faɗi irin wannan tun kafin su a bashi labari in yana da wannan tunanin cewa Amerika da Rasha da ci gaban duniya shi yasa ta nan za ka gane wayewarsu, ya kamata su gane Allah, su gane addini. To sai a ce masa aiki ne an riga ka akwai kakanninka. Me suka ce? Wa qala allazina kafaru law kana khairan ma sabaquna ilayhi. Haka suka ce. Ce ya rabu da shi wani addinin, da wani abin kirki ne ai da ba za su riga mu ba, waɗannan talakawan ne wanda ba kansu baya fahimta. Da wani abin kirki ne da tuni yadda muke smart, saurin ganewa, yanzu da za mu gane mu riga su. Tunani ne. To har yanzu akwai masu wannan tunani. Wani yana nan ba zai yi addini ba saboda Rasha ba ta yi ba, Amerika ba ta yi ba, China ba sa yi, su ne masu ci gaban duniya, su ne masu kere-kere, su ne masu development. Saboda ka based on wannan, shi addinin da muke kawai temporary ne, tradition ne. Wallahi duk wanda ya mutu da wannan babban kafiri ne, kuma in ya shiga wuta har abada ba zai fito ba, saboda wannan babu imani. Kuma koda zai sa riga sau 10 ya zo sallah, in dai da wannan tunanin a ransa, to imaninsa ba bai shiga zuciyarsa ba.
Domin ma'ana ya karyata duk abin da muke faɗa da abin da Allah yake faɗa da abin da ake kawo aya na Alƙur'ani. To shi har yanzu ba ya yadda ma cewa abin da ake faɗa na mabda cewa in an mutu za a dawo, in an mutu akwai hisabi, akwai kaza. Wannan qadiyar wallahi qadiyya ce babba. Ko kwanan nan akwai wanda aka ce an je makabarta, musulmi ne, ya ga an ɗauko mutum, babban mutum, an ɗaga an sa shi a wannan kabar. Ya ce wai haɓ, wai wannan ana cewa kuma wai mutum ya mutu zai dawo. Da shi aka je ba an yi sallah da shi, ya ga an sa an zo ana nan da ƙasar nan ana abu, ya ce wannan a ce wai wani kuma akwai labarin wai an mutu za a sake abin da mutum ya dawo, kawai an tafi a nasa tunani. Kuma wallahi da shi ake sallar gawa. Yadda za ka gane muna da sauran aiki kenan. Kuma irin wannan problem ɗin, shaidan ya musu fitsari a kunne, gani suke sun fi ka fahimta. Ka gane? Saboda ka ba su da wani kunnen da za su yi listening da ka, ba za su ji ka ba. Gani suke sun fi ka wayo, sun fi ka zama menene, suna da wani matsayi, musamman a harkar ilimin su na zamani, la'alla sun nisa. Saboda ka gani suke suna da wani matsayi da kai ɗin nan baka isa. Shine lauka da khairan din da wani abu ne na musamman da sai ya riga ka, saboda shi dama a ajinsa tun da ya taso mutum ne very sharp, mutum ne talent, mutum ne wa gifted, gifted kuma addini kuma ya zama yayi ya zama abu a kansa, bai san addini ba. So wallahi akwai irin wannan aqida a cikin mutanen mu ɗaiɗaiku, suna nan kawai ganin mu suke yi muna ta shirman mu a nasu tunanin, amma suna nan cewa in an mutu nan fa ba za a dawo ba. Allah ya sa su gane in masu ganewa ne, domin wallahi babban kafirci ce. Allah ya rufa asiri. Allah ya ce afalam yarau
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
Allah madaukakin sarki sai buga musu misali jumlatan, saboda ma babu buƙatar a musu tafsir. Aka ce afalam yarau, shin ba sa gani, ila ma baina aidihim, game da abin da ya shuɗe gabanin su, ko na tarihi ko na kaza ko abin da yake gaban su, ma baina aidihim, abin da ke gaban su ba sa gani. Wa fi anfusihim afala yubsirun, sanurihim ayatina fil afaqi. So wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Ayoyin da za mu nuna musu a ɓangaren duniya, ayi ruwa ruwa, ƙasa ta sha, tsiro ya fito, tsiron ya sake narkewa ya koma ya daddage, ya zama wurin in ka zo ya kwaman babu saboda rani yayi, amma da an zuba ruwa an yi ruwa kwana ɗaya biyu uku sai kaga ya sake dawowa. Wannan ba abin izina ba ne? Wannan ciyawa ta bara da ta narke yanzu wadda babu ita, ina ta je? Bata diddige ba, ta zama mumazzaqatu kamar da ake faɗa, bata zama mumazzaqa kullu mumazzaq ba, gashi ta zama ƙwarin da suke fitowa a nan irin wannan masu malam kwata-kwata da malam waye, bara suna zuwa, bana ma kuma da aka yi ruwa sun dawo, na baran ne suka dawo, jikokinsu ne ko 'ya'yansu? Ina na baran sun mutu, na baran daga ina suka zo? Oho, alamar me kenan? Alamar koda an zama babu, an narke din, an diddige, an zama an bushe, in Allah ya busa kuma sai Allah ya dawo da ainihin wato rayuwa. Wannan simple example. To shine Allah ce afalam yar ila ma baina aidi, abin da ke gaban su, wa ma khalfahum, da kuma abin da ya wuce. Wannan zai zama me? Zai zama khalfu bi ma'ana at-tarihi, tarihin magabata da tarihin waɗannan al'ummai da suka wuce da suka shuɗe. Wannan zai zama haka. Zai zama ila ma baina aidihim, na gaban su gaba ɗaya da yanzu, wa ma khalfahum, in sun juya baya ma, duk inda suka juya gaba da baya, kudu da arewa, za su ga halittar Allah, za su ga alama cewa in an mutu za a bi, in an mutu za a dawo. Ko ila ma baina aidihim wa ma khalfahum, ma khalfahum shine kan kansu. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Da ni da kai duk kafin a haife mu muna ina? Muna ina? Muna irin ba mu san inda muke ba. Muna ruwa, muna iska, muna tabo, muna ƙasa, baka san inda kake from where, daga wani duniya Allah ya kawo ka baka sani. Just ka yi minus ma khalfahum in shekara ka 50 ka ɗauke shekara 50, to bayan shekara 50 ni a ina nake a lokacin? Idan kana tunanin wai yanzu an narke ba za a dawo ba, a shekara 50 ɗin kafin kai a ina kake?
Ta ya aka aska sarrafa ka to ka zama mutum? To wannan sai ka gane haka. To wannan ayoyi ne Allah sai ya faɗa jumlatan a dunkule ga mai hankali za a yi aiki ba, amma da aka ba mu hankali dan me masu ƙarfi akan dole in an mutu fa za a dawo. Wannan aƙida ce babba. Allah ya ce inna sha nakhsib bihimul ard, inda mun so in sun bata mana rai, falamma asafuna taqamna minhum, ko abubuwan da suke faɗa ɗin, inda mun so da sai mu kifar da ƙasa, mu kife su gaba ɗaya, shikenan an gama. Aw nusqit alaihim kisafan minas sama, ko kuma a samu wani yanki na sama ta ɓantaro ta zo ta kifu a kansu gaba ɗaya, shikenan an gama. Amma Allah bai yi haka ba, saboda me? Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan, ko fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Allah yana jinkirta mana, sai mutum ya gama irin wannan kafirci, ya gama ƙaryata irin waɗannan ayoyin. Allah inda ya so sai ya azabtar da shi, kifar da shi a huta. Inda ya so sai ya daka tsawa, wani abu ya faɗo daga sama ya narkake shi a huta. Amma duk Allah bai haka ba, saboda sauƙi da ainihin wato rahamarsa, tsammanin mutumin zai gane ya tuba. Allah ya sace inna fi zalika la'ayati, lalle a cikin wannan la'ayatan akwai aya, akwai abin lura a cikin halittun Allah da ke kewayen mu. Akwai ayoyi da ya kamata mu duba, abin lura. Nan aya ɗin ba ayar Qur'ani yake nufi ba, aya alama ta wanzuwar Allah yau da gobe. Yanzu mutuwar rana da faɗuwar ta ba alama bace? Ita ba tana cikin ma baina aiki ma khalfahum. Duk abubuwan Allah ya ce akwai aya, alama mai girma akan wanzuwar Allah, li kulli abdi, amma fa ga dukkan wani bawa, munibin ay raja'in ila Allah, mai yawan komawa zuwa ga Allah, at-ta'ibu ila Allah, al-muqbilu ilayhi, mai komawa zuwa ga Allah, wanda yake tuba zuwa ga Allah. Ma'ana kamar ƙarshen aya ana kiran masu irin wannan tunanin, masu tunanin in an mutu ba za a dawo ba, su dawo su tuba zuwa ga Allah, domin Allah mai karɓan tubansu ne. Allah ya sa masu irin wannan tunanin in masu rabo ne, Allah ka ganar da su, Allah ka sa su dawo. Ko kuma Allah ka kiyaye mana tunaninmu. Allah Ubangiji ka kiyaye mana irin wannan fikirar. Tana nan tana yawo a wannan wayoyin nan, tana nan tana yawo a cikin wannan mulhidan, suna nan ilhadi. Ƙungiyoyin Yahudawan duniya suna kashe kuɗi masu yawan gaske, kuma a kowane gari suna samun members. Har a wannan kanan namu suna da su membobinsu, wanda ɗaya daga cikinsu babansa da ya magana ma daga can suka masa waya suka ce kar ya ƙara taɓa harkarsa. Ɗansa ne na cikinsa, amma yana kira zuwa ga irin wannan ilhadin, zuwa ga ƙaryata Alƙur'ani, zuwa ga ƙaryata wasu ayoyi cikin ayoyin Alƙur'ani, zuwa ga sa shakka da dawutin a cikin Alƙur'ani. Wallahi sai da aka masa waya, babban mutum ne, aka ja kunnensa, aka ce ya bar yaro yayi addininsa da fahimtarsa na addini. Kuma suna nan da ƙungiyarsu. Da haka mai ƙoƙari mai kiyaye 'ya'yanmu, mu ta musu addu'a, mu kiyaye ƙannenmu, mu ta musu addu'a, kuma mu daina ɗaukan addini a waya, mu daina ɗaukan addini a intanet, mu daina zuwa mu nemi addinin mu wai a nan za mu kwashi da ansa, a nan za mu je mu karanta wani abu na addini ko na tarihi. Wallahi za ka je ka karanta tarihin babba Yahudi, dama nema yake tarko ya maso yake kamkama, da ka kama sai ka zo kai ta faɗa da malamin unguwa. Bayan na gani a waya an ce wane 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 nan asalin mutum da ɗan baran da bai Yahudawa ne. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu imani wato nagari, Allah ya dawo da mu akan imani, Allah kuma ya kashe mu akan muna masu imani. Allah Ubangiji ka cika mu da imani. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa hami hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina, aslih a'immatana wa la umurina. Allahumma ij'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin.
Akwai tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko na cewa Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Malam, ina da yaro mai kimanin shekaru 13, amma Allah ya jarrabe shi da halin ɗauke-ɗauke, wato yana sata, kuma gida da waje duk zai yi ɓarna, har ya
Su samu keɓantaccen wuri da za su kai gidan tarbiyya. Akwai shi a nan, akwai shi a wurare da yawa. Ko a nan ma a wajen airport akwai ko gidajen masu yan drugs nan da wane ne. Ana kaiwa ka biya kuɗi duk wata, kuma suna da ƙoƙari da malamai da tarbiyya da iya har a samu in nisa a sai daidai. In kuma akwai inda za a kai shi, a kai shi inda za a keɓantar da shi, ya samu shekara ɗaya biyu, in abokai da suke zuga shi ya zama an yanke alaƙa. Amma in ba haka ba gaskiya akwai hatsari, domin in an ci gaba in yana tare da waɗannan wani sun koya masa ci gaba zai yi. Saboda ga addu'a za ku ta yi kuma ku ɗauki mataki na kusa-kusa, yawwa, ba sai abin ya fi ƙarfin ku ba. Allah kuma ya yi mana ya wasu ya'yan musulmi.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, menene hukuncin ɗaga wando a musulunci?
Ban gane abin da yake nufi. Daga wando na sunna da manzo Allah ya ce a daga. Manzo Allah ya ce uzratul muslim aha nisfu sa. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne ingantacce. Yace tufar mutum in zai daura zanin da zai daura to ya zama nisfu sa. Fa in aba fa ila al-ka'bayn. Amma idan yaki ya bashi a rabin sakin sa. Asabu shi da singalali. Ka raba singalalin ka biyu to kar tufarka ta zama ƙasa da wannan. Amma idan wani yanayi ya sa ka ƙi haka ɗin, manzo Allah ce to kada ya wuce idan kafa. An ga idan sauko? Ila zuwa idan kafa, idan sauko. Nan ne abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma da zaka gane abin yana da muhimmancin gaske, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bayan an soke shi cikin masallaci lokacin da yake sallah, lokacin da zai rasu, ana zuwa ana gaida shi kafin ya rasu din. Wani saurayi ya shiga cikin masu duba sarkin musulmi, shine Amirul Mu'minin Umar. Ya shiga ya gaida shi, ya ce yaya jikinka, lafiya lafiya. Da ya juya zai tafi, sai na Umar sai ya ga zaninsa ya zauka ƙasa yana jan ƙasa. Sai na Umar ya kira shi a lokacin mutuwa zai, ya ce irfa izarak, ya ce ka ɗage izarak ya sama, domin wannan ya fi maka tsafta a kan kanka. Kaga in ba kazami ba zai taka riga ba, zai taka wani, ai sai kazami. Sa'an kuma ce kuma ya fi maka a addinance. Hadisi da Ibn Mas'ud shi ma yayi wa wani haka nasiha a wannan babu. Sahabbai sun yi da yawa. Manzo Allah sama sai na Abubakar Siddiq ya ce ina daura zani amma yana saka cewa a wani lokaci, saboda shi dan sirri ne, in ya daura sai su ce kasa, sai kaga ya rufe idan kafa. Sai na Umar ce ai ka manzo Allah ce ai kai ba ka cikin irin waɗannan. Saboda ka izarul mu'min a daga wando zuwa idan kafa shine mafi karanci. Idan ka take shi kasa to manzo Allah ce fa finna ma asfala min al-ka'baini fa finnar. Wannan hadisi ne shi ma ingantacce. Duk abin da rigar da ya sauka idan kafa ka take shi, to iya wannan daga idan kafan zuwa inda ka take wuta za a saka, sai an dumama shi a wuta. Allah ya rufa mana asiri. Malamai suka ce tsoratarwa ne, amma dai sun ce lalle kabira, ko kuma a ce Allah sabo ne babba, sabo ne babba. Da haka ɗaga tufa in dai kayi da niyyar addini, wannan addini ne mai kyau, kuma ba wai za ka yi zama kwalliya kaɗai ba, a'a, ka yi shi da neman lada, sai Allah ya baka lada. Kuma iyaye da kakanni dama ta kuma haka sai zai wahala ka ga mutum yana take tufa. A ƙa'idar Bahaushe da Bahaushe da Fulatani, wando tsala, ina ka samu wando tsala? Wannan tsala shine daidai ba. Amma mu yanzu gayu ya sa ba a yi, to in ma ka yi gaya dan sauke shi dan ƙasa haka, ai za ka ce al'adar garin ku ne kana sa babbar riga, amma dai kada ka take shi, kada ya rufe idan sarki, kada ya rufe idan ƙafa. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya gafarta wa malam.
Amin.
Ina bayar da shawara da karatun mata a daina sa loudspeaker saboda tambayoyin da suke yi bai kamata kowa ya ji ba sai su kawai. Sannan kuma tahajjud kuma ana shiga haƙƙin mutane unguwa saboda akwai mara lafiya da masu sauran larurai har da waɗanda ba musulmi ba. Ya kamata a jiyar da wanda suka zo tahajjud kawai.
To, wannan an ce wai fahimta fuska ko? Eh, fahimta ce fuska. Eh, magana da yake faɗa na tambayoyin da mata suke yi, da Allah akwai ƴan uwansu mata da ba su zo ba a gidaje. In sun ji kaga babu laifi, kuma a cikin addini ai babu kunya. Sa'an nan bana tunanin akwai malamin da zai zo ya ta batsa ko ya ta magana da ke har za a ji wani abu. To kaga wannan tunanin mai tambayar ne cewa a daina wannan. Ba laifi idan an ga dama a rufe wala su sama, a yi iya ƙasa.
Saboda su ma matan na cikin gida wanda ba sa samun dama su zo, kaga za su in sun ji sun daina jin wannan fa'idan sai su shigo masallaci. Amma ba lalle ba ne, akwai wata kuma tana aiki, in aka ce za a tattaro a zo, wa zai aikin gida, musamman lokacin azumi? Saboda ka wannan tunanin mai tambayar ne, Allah ya saka masa alkhairi kuma kyakkyawan nufin sa, la'alla yana ganin kada a yada alfasha. To ai ina ganin masu tallan kayan maganin gargajiya nan sun fi wannan matsala sau 15. Yau wannan duk tambayar da za a yi, tambaya ce bata fita haila ba da wankan janaba da waye, to na me na boyewa, inda ba wani tunanin mai tambayar ba. So Allah ya saka masa alkhairi, amma tambayar ka gaskiya anan akwai kuskure. Maganar tahajjud cewa ana sa lasfika, gaskiya wannan akwai ya danganta da yanayin da unguwa da irin mutane. Eh, bai kamata a shiga haƙƙin wani ba. Kuma kamar yadda kuma wasu kuma in sun karɓa za su yi, shi ma idan an samu aƙalliya kaɗan ne, to su sai su haƙura. Dole sai mun yi sacrifice ba wannan rayuwar ba zai yi kace ni ba zan ɗaga ba, kai ba za a ɗaga ba. Dole akwai nau'i na me na sadaukarwa. Masu ra'ayin ba sa so mu ji lasfika ba mu da yawa, sai mai haƙuri. Kuma unguwa duk mutanen gari suna so su ji lasfika, sai a ji lasfika. Amma al'aslu fi tahajjud, tunda sallah ce ta tsakar dare, to in so samu ne ko za a sa lasfika, dan Allah a rage. Shin in ka sa lasfika na waje can yana tahajjudi ne? Eh, na waje can baya tahajjudi. Amma idan da akwai lasfika da za ta iya bayarwa, duk wanda zai wuce a bakin masallaci zai iya jin karatu, ya san kaga ana karatu ko, sai a sa lasfika ɗaya biyu ta sanar da cewa ana nan ana tahajjudi a masallacin, mai niyya sai ya zo ya. Amma ƙarfe 1 dare ka sa wani lasfika, yadda ya faɗa, wani bai da lafiya, wani bai da kaza, wani bacci yake. Ba cewa aka ce dan kai kana qiyamul layli sai kowa ya qiyamul layli, akwai ahlud darura, ko ba gane ba? In an samu wannan babin masallaci akwai masu fahimtar wannan, to sai a takaita, ba wai cirewa za a gaba ɗaya ba, a yi abin da ka tabbatar ba za ka cutar da na gefe ba. Yawwa, ba za a cire gaba ɗaya ba, kamar yadda kuma ba za ka buɗe don kai kana tahajjudi ka tashi mutane su ma su rasa yadda za su. Wa bittali akwai kuma da su a gidajensu suke sallah, a gidajensu suke sallah, tunda sallar tahajjud din dai abin da aka fi so ma mutum ya yi na ka yi ta a gida in dai ba dole ba. A nan in kaga mutum ya zo ya yi ɗayan biyu ne, dama bai da Qur'ani ko kuma yana tsoron shedan kar ya ɗauke shi. Amma da hadda Qur'anin ka ido 60, tilawa ka tana nan garau, dan me sai ka zo wani ya maka karatu? Ai kai wa kanka, ba zai yi ba. Kuma wannan haka salafu suke, ba sa zuwa masallaci. Ya ayyuhan nasu na gari suna zuwa su ci sallah, saboda wani wani yana ƙarfafa wani. Amma da izu na 60 akai, to ini kuma na izu 60 yaushe zan karanta? Eh, shikenan an haramta min qiyamul layli da Ramadana da izu 60, sai dai na bi wani. Kaga ashe lalle akwai ɗaiɗaikun mu da suke zama a gidajensu suna karatun su, kuma alhamdulillah yana da kyau. Bal kuma nafila ma ai mutum yayi a gidansa tafi. Da haka ƴan uwa, kada a matsa wa juna. Su masu tahajjudi su dan takaita, su kuma wanda ba sa son su ji karatu su ma su dan yi haƙuri, za su dan ji amma kaɗan wanda ba zai dame su ba. Yawwa, kamar a rage volume ɗin. In aka yi haka mun yi kan adalci. Amma idan ka kore min lasifika, ni a ɗaki na ina na wata karatun, kaga zaka dabalbala min lakunan. Kuma hadisin da ya ce la yajharu ba'dukum ala ba'din bil qira'a, hadisi ne manzo Allah ce kada ɗayan ku ya dinga dagawa qira'a ɗaya, kana karatu muryar ka sama, ɗaya kuma ya kasa ya dubulbule. To kaga irin wannan babin muka ɗauka lokacin tahajjudi, kowa ma a gidansa yana tahajjudi. To da mu ce sai mun sa lasifika mun kure volume, to da Allah mu ɗan rage volume ɗin. Mu wanda muka zo masallaci da wanda ya zo farfajiyar masallaci zai ji karatunsa lami lafiya. Amma sai na sanar da can na gida 15, shi ma dole sai ya ji karatuna. Ni ina ganin wannan zai zama ab'adu ko aqrabu. Idan an yi haka aqrabu ma da riya, riya za ta iya shiga ciki. Saboda haka mu nisanci riya, sai mu dan takaita karatu, mu dan takaita sound din. Sa'annan kuma kada a rufe gaba ɗaya, domin rufewa gaba ɗaya kuma matsala ne, mutane bacci za su, an gane? In ka ce ba lasifika mutane ba sa jin karatu, wa zai zauna? So kaga ashe lasifikan dole sai an sata, amma a sata mastata'tu, fattaqullaha mastata'tu. Wannan dai shine tunani na akai. Da Allah kada kowa, kada a samu wani rigima tsakanin wannan babu. Kowa ya ibada sa, kowa neman Allah yake